بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لملة المحمدية الذي لم يزل بنا رؤوفا رحيما، والصلاة والسلام على ابن الذبيحين سيد الكونين والثقلين الذي باتباعه تنال سعادة الدارين، وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا النفس والنفيس لإعلاء دين الله الهنيف، وعلى من اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddari rayuwarmu ta kasance a cikin wannan zamani a kuma wannan lokaci, wanda da ikonsa da kaddarawarsa ya tara mu a wannan masallaci na Juma'a bayan sallan magariba a cikin wannan gari na Gire, a kuma wannan anguwa ta Wuro Hausa, cikin wannan jiha ta Adamawan Najeriya, saboda gabatar da takaitacciyar nasiha ko za mu ce muhadara ga 'yan uwa musulmi akan nukɗa da ake ce da ita ashiru Zilhijja, a inda muke yau 28 ga watan 11 na addinin musulunci mai suna Zulqa'ada, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1443 daidai, wanda ya dace da kuma har yanzu 28 ga watan 6 mai suna Julai, kaddarawar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama zuwa yau shekara 2022, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, kafawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ta gammadahu Allahu bi rahmatihi, wacce a yanzu a Sheikh Muhammadu Thani Yahaya Jingir ke mata jagoranci a mataki na ƙasa. Muna roƙa wa malam Allah ya taimake shi ya ɗora shi a daidai, tare da dukkan mataimakansa daga majalisa ta malamai irin su Akshay Yusuf Sambo daga cikin a wannan haɗewa ta Izala, tare da mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da shugaban gudanarwa na ƙasa a Sheikh Nasir Abdulmuhuyi, tare da kuma shugaban rundunar agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Gombe. Allah madaukin sarki ya ƙara musu taimako. A duk sanda ka rena shugabanka kana ganin cewa ba komai ba ne, to kai ne ka kaskanta. Idza zalla maulal mar'i fa huwa zalilun. Masu iya magana da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana cewa a duk sanda shugabanka ya faɗi ko ya kaskanta, to kai ne makaskanci ba shi ba. A duk sanda ka sake darajarsa ya ragu, to kai ne ka ragu ba shi ba. A wannan jiha tamu ta Adamawa muna roƙa wa Malam Musa Abdullahi, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa taimako da dukkan mataimakansa. Wannan aiki na hajji da suka je, Allah madaukakin sarki ya sa an je a sa'a, Allah ya karɓa musu wannan aiki. To ya ƴan uwa musulmi, shi musulmi Allah madaukakin sarki ya gama masa gata. Wannan littafi na Alƙur'ani babu abin da ya rage wanda Allah bai magana a kai ba. Kai tsaye za mu yi magana a kan 10 na watan Zulhajji, ma'ana 10n farko na watan Zulhajji. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki, inda Allah yake cewa wal fajr, sai ya ce walayalin ashir, sai kuma ya ce wa shaf'i wal watr. Allah ya ce ya yi rantsuwa walayalin ashir, ina rantsuwa da dare rakin nan 10, ma'ana da waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji. Maluma sun tabbatar irin su Ibnul Qayyimul Jawziya cewa duk abin da Allah ya yi rantsuwa da shi, to wannan abun yana da muhimmanci, yana ɗauke da alkhairai, yana ɗauke da fa'idoji masu ɗumbin yawa, ba ga musulmi ba har ma ga wanda ba musulmi ba.
Saboda haka Allah baya rantsuwa da abu haka kawai sai tare da wata ko da wani manufa mai girma mai ƙarfi. Sa'annan sai ya sake cewa wa shaf'i wal watr. Allah ya rantse da cika kuma ya rantse da abin da bai cika ba, shine shaf'u wal watr. Shafa'i abin da ya cika cif cif, daga 2, 4, 6, 8, 10, waɗannan su ake kira shafa'i, biyu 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 haka nan. Shi yasa wanda yake nafilan dare aka ce yayi shi shafa'i shafa'i, ma'ana yayi raka'a biyu ya sallame, yayi raka'a biyu ya sallame. Sai ko ya rantse da witri, abin da yake tilo guda wanda shi bai cika ba. Duk za mu ji bayanansu in Allah ya yarda a cikin abin da za mu gabatar, duk da cewa an ɗan samu tseko na rashin farawa a kan lokaci. To, kamar yadda muka sani kuma muka karanta a yanzu, Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhajji. A nan maluma sun yi bayani kamar haka: an samu Jabir daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu baka da baka, yake ce da su abin da ake nufi da walfajir wa layalin ashir. Annabi da ya karanta wannan sai ya ce al'ashar ashirul abaha. Wannan abun da ake nufi layalin ashir, kwanaki 10 ɗin nan, su ne kwanaki 10 nan waɗanda ake yin layya a cikinsu. Ma'ana daga ranar 1 ga wata in aka yi sallah ai za a yi yanka, haka ranar 2, haka ranar 3. To waɗannan kwanaki 10 da ake layya a cikinsu su ne Allah yake nufi, ba waɗansu kwanaki daban ba. Saboda ayar bata kira sunan Zulhajji ba, kawai Allah ya ce wa layalin ashir, da kwanaki 10 ko dareraki 10. Ba yadda za a yi ka gane cewa waɗannan dareraki ana nufin na Zulhajji ne, don shi Allah bai fayyace ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne Allah ya fayyace masa, shi kuma ya fayyace mana a hadisi. Sai ya ce wal witr, abin da ake nufi da witr, inda Allah ya ce wa shaf'i wal witr, ya ce shine yawmu Arafa, ranan Arafa, shi ɗaya ne a shekara. Saboda haka Allah ya yi rantsuwa da ranan Arfa saboda abubuwa masu ɗimbin yawa na alkhairai wanda muka sani da wanda shi Allah ɗaya ya bar wa kansa sani. Wa shaf'i kuma yawmun nahar, Allah ya yi rantsuwa da shafa'i, ma'ana biyu cika, shine ranar layya. Idan ka cire ranar farko na sallah, kwanaki biyun bayan nan su biyu ne Allah ya yi rantsuwa da su. Ashe jama'a, akwai muhimmanci, akwai darussa masu yawa a nan, amma lokaci ba zai ishe mu ba, za mu samu dai kaɗan wasu daga ciki kuma in Allah ya yarda, tunda akwai sauran lokaci za a duba su. Wannan hadisi da Jabir ya kawo, aka siya ambaci waɗannan bayanai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imamu Ahmad ya ruwaito shi a musnadinsa, mujalla ta 3, akan hadisi na 327 daidai. Sannan idan ka samu tafsirin Imamun Nasa'i mai suna Tafsirun Nasa'i, shi ma ya kawo wannan maganan a cikin tafsirin nasa. Hakanan Hakim ya ruwaito wannan hadisin shi ma a littafinsa. Allah madaukin sarki a waccan sura, amma na a wata sura ya sake faɗin cewa wa shahidin wa mashhude, wa shahidin wa mashhude. Kalmar shahid da kuma mashhud, ma'ana mai halarta da wanda ake halartansa. Abu Hurairata Dausi ya yi bayani kaman haka, ya ce an samo hadisi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu cewa wa shahidin wa mashhud, abin da Allah ke nufi al-yawmul mashhud, ya ce yawmu Arafa, Shine yawmul mashhud, wanda ranar da ake halarta. Allah ya ce ya rantse da wanda ranar da ake halartarsa shine yawmul mashhur, yawmu Arafa. Dukkan musulmin duniya da ya je aikin hajji zai zo wannan wajen saboda ya tsaya a wajen. Tsayuwan wajen zai tuna masa tashin alkiyama, tsayuwan wajen zai karantar da shi darussa masu ɗimbin yawa, zai gane cewa ashe ba shi ɗaya ne musulmi a duniya ba, ba garinsu ba, ba garin kaɗan ƙasarsu ba. Kai zai gane cewa ashe akwai waɗanda tsantsan addini shine kawai ma buƙatarsu. Zai ga yadda ake tsayuwa a roƙi Allah a wannan rana fiye da yadda shi ya sani a rayuwarsa. Sannan wa shahidu yawmul juma'a, shi a shahid shine ranar juma'a. A takaicen takaicewa, Tirmizi ya ruwaito wannan hadisi a sunaninsa, mana a littafinsa na hadisi, hadisi na 3339 cif. In ka duba a cikin littafin Imamu Tirmizi za ka ga wannan bayani. To tunda muna so mu cimma inda muke so mu kai, yana da kyau mu ɗaga ƙafa. In mun ce za mu yawaita bayanai ba za a iso wurin ba. Sai falalan waɗannan ranaku guda 10 nan na Zilhajji. Waɗannan kwanaki guda 10 na Zilhajji, hadisi ya zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗi cewa ma min ayyamin, ba waɗansu ranaku a duniya, al'amalu salihu fihin, ayyuka masu kyau ko aiki mai kyau a cikinsu ya kasance ahabba ilallahi, mafi soyuwa a wajen Allah, min hadhihi al-ayyamil ashara, fiye da waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Duk wasu kwanaki da za ka cire, in dai ba Ramadan ba, wasu maluma suka ce har da shi, amma dai wasu sun ce ban da shi. In dai ba Ramadan ba, to babu wasu kwanaki da za ka cire guda 10 waɗanda suka ɗara waɗannan kwanaki a dukkan watannin shekara guda 11 banda Ramadan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka ji wannan hadisi sai suke ce da shi, qalu ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah? Ya manzon Allah, har ma jihadi fi sabilillah bai kai shi ba? Qala, annabi sai ya ce, walal jihadu fi sabilillah, har ma jihadi fi sabilillah bai kai waɗannan kwanaki 10 na Zulhajji ba. Sai annabi ya ce da su, illa rajulun, sai dai mutumin da kharaja bi nafsihi wa malihi, ya fita da kansa da dukiyarsa don zuwa wajen jihadin nan, amma falam yarji' min zalika bi shay, bai komo da komai ba daga wannan dukiyar. To meye dukiyar da ake nufi? Zaka jidi raƙuma garke garke da shanu ka tafi jihadi ne da su? A'a, ya kamata idan ana karatu ka riƙa fahimta. To mecece dukiyar? Mu a yau akwai abin misalin da za mu fi fahimtarsa. Motar hawa ko babur ɗin hawa dukiya ce mai ɗumbin yawa, kamar yadda ka san raƙumi ko dokin da za ka hau a wancan lokaci. A yau mutumin da ya ɗauki motar mai tsadar gaske, wacce aƙalla bata kasa miliyan 9 misali ko miliyan 5, ya hau don ya je jihadin yada addinin Islama, wajen wa'azi ne ko karantarwa ya tafi, ko a'a wajen yawon musuluntar da bayin Allah da ɗaukan ɗawainiyan karatunsu da cinsu da shansu da su da iyalansu, a inda ya je ya yi wannan aiki, wajen dawowa ya yi accident ko makiya suka tare shi, suka kashe shi, suka ƙone dukiyar nasa, wannan motar. To sai wannan ne ɗai wanda zai fi wanda ya yi, wanda zai fi wanda ya yi aikin ibada da Allah yake so a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhajji. Ina ma da a ce manya za su gane irin wannan falala.
Za su gane irin wannan alkhairi su riƙa ba da manyan motocinsu ana zuwa jihadi da shi, ko kuwa su sayo daidai wa daida su bayar kamar yadda kake gani a ƙasashen Hausa. Abinda mu a Adamawa yake da wahala, wai ka ga mutum ya gina masallaci ya danka ma ƙungiya don ta yi aikin addini, yana ga wai zai jawo wa kansa bakin jini. Wannan sai Adamawa ya rage da shi. Ka tafi ƙasashen Hausa ka gani, mutum zai gina masallatai biyar ya ce duk na danka ma ƙungiyar Izala, ga takardu ga komi. Mutum zai gina makaranta, ya gina masallatai, ya haɗa, ya zo ya danka a hannun ƙungiya mai national headquarter a Jos, saboda a yada manufa akan aƙida, manufa akan mazhaba ta Malikiya, ba a raba kan al'umma ba. Wani zai sayi motoci kamar biyar ya zai ce duk waɗannan a shiga a yi aikin jihadi da su, a tafi wurin wa'azi. Amma a nan kan kaga mutum ya sayi motar wa'azi da haka, wani ya sayi motar wa'azi ya ba mu a Gire, amma sai da aka samu wani shehi ya riƙa bi anguwa anguwa yana cewa wai kada a zaɓe shi, ya saya wa Izala mota. Na ce Allahu akbar. Ai idan muka sa ɗalibanmu suka roƙa masa Allah, wallahi baya buƙatar addu'an waɗancan, saboda shi wancan dama ba akan daidai yake ba. Malam, mutumin da yake kan sabon Allah, yake kan ƙoƙarin hallakar da al'umma, za ka haɗa shi da mai yi don Allah ne? Allah ya sauwaƙe. To sai ya ga mutane suna tsoron yi, Allah ya sa a gane a zo a yawaita yi. Wannan hadisi Imamul Buhari ya rawaito shi a hadisi na 969. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake faɗi a wani hadisi, ya ce yawmu Arafa, ranan Arafa, wa yawmun nahar, da ranan layya, wa ayyamu tashriq, da ranakun haske. Idan aka ce ranakun haske, ana nufin ranakun da wata yake yin haske fiye da sauran kwanakinsa. Shine ranar 11, 12, 13. Wasu na cewa a ranar 13, 14, 15, duk da yadda ka ɗauka. Waɗannan su ne ayyamu tashriq. An samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda na karanta, yawmu Arafa wa yawmun nahar wa ayyamu tashriq. Annabi ya ce ranan Arfa da ranan layya da ranakun hasken nan, iduna ahlul Islam, shine ranan bukinmu ya ku yan uwa musulmi, shine ranan bukinmu, idinmu, wanda za mu yi gayya mu zo mu haɗu. To ina mai yin idin mauludi har yana kiransa da idul mauludi, ina ya same shi? Ga dai idin da Annabi ya ce iduna ahlul Islam, wannan shine idinmu ya ko yan uwa mu musulmi baki ɗaya. Su ne ranakun da za mu haɗu mu yi idi, mu taya junanmu murna. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tsaya nan ba, sai ce wahiya ayyamu aklin wa shurbin, kuma shine ranakun ci da sha cikin farin ciki da walwala. Kamar yadda na faɗi a baya, ayyamu tashriq, an samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan su ne ranakun ci da sha, kuma su ne ranakun ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Yana cewa ayyamu tashriqi ayyamu akalin wa shurbin wa dhikrillah, su ne ranakun abin nan, ranakun ci da sha da ambaton Allah da yawa, a yi ta addu'o'i, a yi ta tunawa da Allah Maɗaukakin sarki. Shi ma wannan hadisi Imamu Tirmizi ya ruwaito shi a hadisi na 773. Ina nufin hadisin da na karanta wanda Annabi yake cewa ahalul Islam, iduna ahalul Islam, shine wannan nake nufi. An samu hadisi har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama, an samu bayani daga bakin Anas bin Malik, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yarda, yana cewa kana yuqalu fi ayyamil ashar, ya ce ya kasance ana faɗi a kwanaki 10 ɗin nan, ana ce da su Kullu yaumin, kowace rana ɗaya a cikin kwanakin nan 10 na Zulhijja, yana daidai da alfu yaumin, kwanaki 1000 wanda ba shi ba. Kowace kwana guda tana daidai da kwanaki 1000 wanda ba shi ba a kwanakin nan na Zulhijja, in ka cire watan Ramadana. Sa'an nan sai ya ce wa yawmu Arafa, ranan Arfa ita kaɗai, wannan ranan ita kuma tana daidai da 10,000 ayyamin, ko kuma ka ce 10,000 kamar yadda ya zo a hadisin. Ita ranan Arfa ita ɗai tana daidai da ranaku ko kwanaki 10,000 wanda ba shi ba. Wancan ɗin ne aka ninka, jama'a. Goman farko na watan Zulhijja, kowace rana ɗaya tana daidai da rana 1000. Sai aka haɗa su 10, rana dubu dubu so 10, 10,000. To ita kuma ranar Arfa ita kaɗai tana daidai da ranaku 10,000 ɗin gaba ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana azuminta, amma duk za mu ji shi in Allah ya yarda. An samu bayani daga bakin Sayyidina Umar bin Khattab, daga bakin Abdullahi dan Umar bin Khattab, Ibn Umar kenan, yana cewa ma min ayyamin inda Allah, ba waɗansu kwanaki a wajen Allah, wala ahabba ilaihi, kuma ba abin da ya fi soyuwa har yanzu a wurin Allah, ya ce min hadhihi al-ayyamil ashara, kaman waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Saboda haka fa'akthiru fihinna, ku yawaita addu'o'i da roƙon Allah da ayyukan ibada a cikinsu, kar ku yi sake. Wanda duk yake da buƙata ya roƙa. Kuma mutanen kirki, idan akwai mutumin banza wanda ana ganin zai cutar da al'umma, a roƙa masa shiriya. Idan ba mai shiriya ba ne, a roƙa masa abin da ya dace da shi. Hali da ake ciki a ƙasa, a yawaita addu'a a cikin waɗannan kwanaki, Allah zai taimake mu. Sa'an nan sai ya ci gaba da cewa fa'aksiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, ku yawaita hailala a cikinsu, ku yawaita yawan kabbarori a cikinsu, sa'an nan ku yawaita tahmidi, godiya ga Allah a cikinsu. Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi a musnadinsa, mujalla ta 2, a kan hadisi na 75 daidai. To jama'a, mun ji falalar wannan rana, sai azuminta. Lallai ya zo a matsayin mustahabbi a azumci waɗannan kwanaki 10 ɗin, ba dole ba, amma kuma azumtansu, ka roƙi Allah bakinka yana da azumi, to babu shakka yana da alkhairi mai ɗumbin yawa, tunda mun ji kowane rana ɗaya yana daidai da ranaku 1000. Ashe idan za ka samu daman azumtan waɗannan ranaku 10 nan, kowace rana ka azumce ta, kana da lada kenan kaman ka yi azumin kwanaki 1000. Amma fa banda Ramadan. Ramadan ba wanda ya isa ya ce maka ga iya yawan ladansa, shi ya ɗara nan. Sa'an nan na biyu, sai azumin ranan Arfan, shi kuma azuminsa ya zama ya fi sauran baki ɗaya ƙarfi, domin shi in kai azumin, idan za a baka lada, shi ne kana da lada kamar misalin wanda ya yi azumin kwanaki 10,000. A hadisi da muka karanta da ya gabata, an samu hadisi daga bakin ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sumu tis'a Dhil-hajja, Annabi yana azumtan tis'a Zilhijja, 9 ga watan Zulhajji, wa yaumi Ashura, yana azumtan ranan 10 ga watan Muharram, shine Ashura. Tana faɗa mana a kwanakin da Annabi yake yin azumi a cikinsu. Ashura Annabi ya azumce shi saboda ya samu Yahudawa suna yin azumin saboda tunawa da ranan da Allah ya tsiratar da Annabi Musa Daga Fir'auna a wannan teku na Nil. Sai ya ce mun fi ku kusa da Annabi Musa, mun fi ku dangantaka da Annabi Musa, mu ya kamata mu yi ba ku ba. Sai ya umarci, sai ya kama yi, sai ya zamanto sunna muna yi baki ɗaya. Saɓanin yadda 'yan Shi'a maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallama suke yi, su a ranar 10 daga watan Ashura zuwa suke yi su yi ta sassara jikinsu da wukake, su yi ta faffarka jikinsu da aska, su yi ta dukan jikinsu da cen a inda suke da ƙarfi. A inda ba su da ƙarfi kamar Najeriya kuma sai su je asibiti su ce a jajininsu za su bayar fi sabilillahi. Sai su riƙa bi gado-gado, mun zo muna contributan jini fi sabilillah. Wanda bai sani ba sai riƙa ce to ba gashi nan ba, yan shi'an ɗin ba gashi nan ba. Irin ta wani babba daga cikin manya da yake cewa wai ba gwamma yan shi'an ba, ai ba sa zuwa su roƙe mu ko sisi su ce za su yi ma addini aiki, amma sai ga yan izala, ga yan kaza, ga yan kaza, ya rinka irga kungiyoyi za su zo su ce a ba su, za su sayi motar wa'azi, za su sai kaza. Kaga wawa yana ganin wanda yake zagin annabinsa, wanda yake zagin matan annabinsa, wanda yake cewa ma sahabban annabinsa kafirai ne, wai su ne mutanen kirki don ba su zo sun roƙe shi ba. Waɗanda ke yada addini kan manufar annabi wai su ne mutanen da ba mutanen kirki ba. Kaga jahilci ya yi wa wannan mutum katutu, Allah ya shirye shi ya fahimtar da shi. To saɓanin irin na 'yan Shi'a, kasan sun yi mana illa a Najeriya. Sun shiga jami'o'i a shekarun baya, sun hana karatun likitanci, sun hana karatun ilimin siyasa, wai cewa ilimin ɗangutu ne kada a yi shi. Amma wai wa wai a barwa kafirai su yi. Sai ya zamanto kafirai ke karanta likitanci, kafirai ke karanta alƙalanci, kafirai ke karanta ilimin siyasa. Muka zo muka shiga saboda me? Saboda jakadu ne na kafirai, ana so a rusa Islama, sai aka yi amfani da su. Wanda bai sani ba ya ɗauke su musulmai ne, bai san cewa arna ba ne. In kana neman tantagarerin arne, in ka same shi ka gama, sai ka yi alfatiha ka wuce. Shi yasa Allah ya ɗora musu ƙasƙanci a duniya. Bayan wannan sai ta ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumin thalathata ayyamin min kulli shahar, yana azumtan kwanaki 3 na kowane wata, baya jerantawa, baya zaɓen ranakun haske, a'a, shi dai yana yin azumin ne a cikin kowane wata, yana yin uku kan azumin nan ya ƙare. Kowace wata in ta tsaya zai azumci uku uku. To ashe a nan mun ga bayanin matsayin azumin nan, Annabi yana yin azumin ranan Arfa. Saboda haka ranan Arfa yana da muhimmanci yin azuminsa. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi akan hadisi na 2437 daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa siyamu yaumi Arafa, azumin ranan Arfa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'da. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce azumtan ranan Arfa ina mai tabbaci cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki zai kankare wa duk wanda ya azumce shi zunubin da ya yi tsakaninsa da Allah na shekarar da ta gabaci wannan watan da kuma shekarar da za ta zo bayan wannan watan. Matuƙan yana da imani, ba shirka ba bid'a fa tattare da shi. Wannan shine sharadi. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi akan hadisi na 1162. Aisha Ummul Mu'minina radiyallahu anha tana cewa ma min yawmin minas sana, ba wani yini a cikin shekara, saumuhu ahabbu ilayya, azumtansa ya fi soyuwa a gare ni, min yaumi Arfa, fiye da ranan Arfa, banda Ramadan kenan, don shi farilla ne. Imamul Baihaqi ya ruwaito wannan hadisi akan hadisi na 362 a babu fada'ilul awqat, inda ya kawo bayanai Akan babin falalan lokuta, idan ka cire Ramadana kenan. Abu Huraira yana faɗi cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yaumi Arafa bi Arafatin, amma annabi ya yi hanin a azumci ranan Arfa a filin Arfa. Ma'ana wannan hadisin Imamul Baihaqi ya ruwaito shi, ma'ana wanda ya halarci Arfa, ya halarci aikin hajji yana filin Arfa, shi baya yin azumi, domin shi ladarsa sakayyarsa Allah ɗai ya san shi kawai. Duk yanda aka gaya maka ya wuce can. Matukan ya je aikin hajji ba shirka ba bid'a tattare da shi, duk ya bar su tsakani da Allah ya yi, to ba wanda ya sai ce maka ga girman ladansa. Allah yana ninkawa, duk yadda bayani ya zo a hadisi ninkin ba ninkin ne. Wanda bai samu zuwa ba ya azumci wannan ranan, shine muka ce yana da lada kamar yadda ya zo a hadisi, ladan azumin kwanaki 10,000. Sannan a kankare mai zunubi wanda ya gabatar na shekarar da ta gabata da shekarar da za ta biyo nan gaba duka. Kaga falalan azumtan azumin ranan Arfa jama'a, kada mu yi wasa da wannan azumi. Abin da ya kasance na gaba shine yin addu'a a waɗannan kwanaki na Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa afdalu du'a du'a yaumi Arafa. Yace mafificiyar addu'a a duniya baki ɗaya ita ce addu'ar ranar Arfa. Duk addu'ar da za a yi, addu'an ranar Arfa daban take da sauran addu'o'i. Ga wanda ya halarci hajji da ma wanda bai halarta ba yake gida, dukkansu addu'an da za a yi ranar Arfa ta fita kowanne. Saboda haka bayan Allah, kada mu yi wasa da addu'o'i. Ƙasarmu tana buƙatar addu'a. Ƙasarmu tana buƙatar addu'a jama'a, wallahi tana buƙatar addu'a. Allah ya shirye shi wa gabaninmu, ya ƙara musu shirya, ya ɗora su a daidai. Mu ma Allah ya ƙara mana shirya, ya ɗora mu a daidai. Fitintinu da matsaloli da muke ciki Allah ya yaye mana. Wanda duk zai zamanto alkhairi a ƙasar mu Allah ya tabbatar mana da shi, wanda zai zama fitina kuma Allah ya yaye mana shi. Waɗannan addu'o'in wajibi ne a kanmu. Ka duba halin da ake ciki a ƙasar nan. Jami'o'i duk sun tafi yajin aiki, suna neman biliyan 18. Amma abin mamaki, wani ya ɗauki biliyan 200 ya sungume duka ya tafi da shi. An ka madadin a cire 18 nan a basu su dawo su karantar da 'ya'yan talakawa. A'a, an ɗauki biliyan 200 wani ya ɓata da shi. Wani ma wai an ce tiriliyan nawa ne shi ma ya tafi da shi. Kaga ƙasar tana buƙatar addu'a bayin Allah. Ba tsayawa za a ce za a faɗi wata mummunar addu'a ko mummunar magana ba, addu'a ce zai gyara mana ƙasar. Shugabanni ne dole a musu da'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zuwa gaba za a yi waɗansu shugabanni ba sa ba ku hakkinku, suna danne ku. Suka ce to yaya za mu yi ya Rasulullah? Ya ce ku yi musu da'a, ku nemi hakkinku wajen Allah, ku ci gaba da yi musu addu'o'in alkhairai. Kaga yadda Islama yake kenan. Annabi ya ce idan kaga shugabanka ya yi laifi, ƙarara ga laifin, idan za ka iya riƙe hannunsa ku tafi gefe, don babba ba a masa gyara cikin jama'a. Ba za ka zo bakin sifika ka ce kana yi wa babba gyara ba. Islama bai yarda da wannan ba. Gefe za ka ja shi sai ka ce masa to ranka ya daɗe, akwai kaza da kaza da na gani ya kamata a gyara. Annabi ya ce idan ya gyara alhamdulillahi, idan ya ƙi ka sauke abin da ke kanka. Idan ba zai yiwu ka kama shi ku je gefe ba fa, ma'ana ba zai yiwu ka same shi kai da shi ba, to ita yi masa addu'an Allah ya ganar da shi kurinsa ya gyara, Allah ya ɗora shi a daidai. Amma ka fito ka bayyana laifinsa a wurin karantarwa ko wa'azi ko ɓata shi cikin jama'a, to warware mu baya ka gare shi ne, kuma koyawa al'umma ne su masa tawaye. Don shi shugaba ba a ambata laifinsa a cikin al'umma. Wannan ba haka yake ba a karantarwar Islama. Imamu Tirmizi ya rawaito wancan hadisi da na yi bayani a kai. Shi yasa da'a a shugabanci ya zama dole. Wanda ya fita ƙarƙashin da'a, annabi ya ce a kashe shi kai tsaye. Man kharaja anil imarati shibran faqtuluhu fa innahu arada al fitna.
Saboda haka yasa shugabanci ke da muhimmanci cikin al'umma. Duk yadda kake ganin cewa shugabanka ya kasa, wallahi bai kasa ba. Da za a aje ka a kujeran da ka mutu, don ba abin da za ka iya yi, numfashi ba za ka iya ba. Na yi zanna da wani shugaba, ciyaman ya yi a wancan shekaru, da na zo na zanna da shi yana gaya mini, ya ce wallahi stress da ya masa yawa a ofis, yana zanne haka ya ce jini na zuba a hancinsa, shi bai sani ba. Ya ce wallahi ba haɓo ba ne malam, tsaban matsala ne ta min yawa na al'umma, na rasa yadda zan yi, na buga na buga lissafi sun gagara haɗuwa, ina zanne jini na zuba kawai a hanci na. Ya ce inda na gane ba haɓo ba, da haka likitoci suka tsaye da shi suka ce wannan ba haɓo ba ne, stress ne ya maka yawa. To balle shugabancin jama'a ƙasa baki ɗaya, ko jiha baki ɗaya, ko al'ummar ƙasa baki ɗaya, ai sai a hankali. Amin. Annabi sa Aisha radiyallahu anha da ta faɗi wannan magana kamar yadda na karanta shi, sai kuma Abu Huraira na yi bayaninsa shi ma, sai wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa ba addu'a da tafi kowace addu'a a ranan Arfa, tafi kowace addu'a irin addu'an ranan Arfa. Sannan sai Annabi ya ci gaba bai tsaya ba, ya ce wa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna qabli, kuma mafificin abin da ni da dukkan annabawan da suka gabace ni na faɗi a ranan Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Iya wannan ya ce mafificin kalmar da za ka faɗi Allah ya baka mafificiyar lada a ranan Arfa shine ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Wannan kalmar ta fi duk wani kalma da za ka faɗi, ta fi duk wani yabo da za ka yi ga Allah, ladanta kuma ya fi duk wani abin da za ka ambata. Imamu Malik ya kawo wannan hadisi a muwaɗansa. Ina ganin cewa ko a nan muka tsaya ya wadatar, amma yana da kyau tunda akwai waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani da suka yi magana ayyamul ma'adudat da kuma ayyamul ma'alumat, yana da kyau a san menene waɗannan kwanakin. Yana da kyau in yi bayanin su tunda ba su zo a farko ba. A aya madaukak aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani, madaukakiyar aya, Allah madaukakin sarki ya ambata mana ayyamul ma'adudat, fadhkurullaha fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil man'am. Ko wata aya kuma fi ayyamin ma'adudat, Allah yana cewa ku ambaci Allah a kwanaki irgaggu, a waɗanta wancan kuma a kwanaki sanannu, ma'alumatin sanannu, wancan kuma ma'adudatin irgaggu. To yana da kyau a san waɗannan kwanaki, ayyamul ma'adudat da kuma ayyamul ma'alumat. Abdullahi ɗan Abbas yana faɗin cewa kwanaki ma'alumat sanannun su ne kwanakin nan 10 na farkon watan Zulhijja, su ne ayyamul ma'alumat. Ma'adudat kuma su ne kwanaki irgaggu na layya guda uku nan, su ne ayyamul tashriq. Wasu suka ce a su ne ayyamul tashriq, 11, 12 da 13, su ne ayyamul ma'adudat. Wasu suka ce a'a, su ne kwanakin nan ne na layya waɗanda ake faɗin su, su ɗin ne kuma 11, 12 da 13. Kasan wani yana ta je ina cewa kwanakin layya su ne kuma kwanakin 11, ƙila wani ya rikide. A'a, ai su ɗin ne waɗannan. Idan aka hau Arfa ranar 9, ai kuma ranar 10 muke yin sallah ko? Saboda haka ranar 10 na in aka yi sallah, gobensa an samu ɗaya ranar 11, ranar 12, ranar 13. To waɗannan kwanaki guda uku nan su ne ake kira ayyamu tashriq, su ne kuma ayyamul ma'adudat, kwanaki irgaggu. Kuma su ne kwanakin da ake yin kabbarorin nan guda, kabbarorin nan bayan salloli na farilla. Duk bayan sallan farilla idan aka sallame za a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yayi. Ko kuma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, yayi.
Kuma sai tare da tunatarwa, domin wani zai iya mancewa. Su ne waɗannan waɗanda ya kamata in kawo bayaninsu a ƙarshe. Wannan hadisi da na yi bayanin na karanto a yanzu, Imamul Buhari ya ruwaito shi a cikin sahihinsa. Ina gani kuma in na takaita a nan saboda lokacin sallah ya gabato, ya kamata in takaita. Sauran abin da ya shafi su layya da yadda ya kamata da dabbobin layya, in Allah ya yarda za mu duba lokaci sai mu gabatar in Allah ya yarda shi ma a kai. Abin da muka faɗi Allah ya haɗa mu a ladansa, inda aka samu kurakurai kuma muna fata Allah ya yafe mana, saboda tuntuɓen harce ne watakila ko kuma ƙarancin sani. Muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta mana baki ɗaya, Allah ya ɗora mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.